Sai da jagoranmu, jagoran ɗarikar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, tsohon ministan tsaro, tsohon mataimakin shugaban majalisar dokokin tarayyar Najeriya, ya shiga jam'iyyar ADC. Ran da ya shiga jam'iyyar ADC, irin rugugin da aka yi da irin yadda kowane sassa na arewacin Najeriya musamman da kuma Najeriya suka ansa, da kuma irin zambarma da alƙalman rijista na jam'iyyar ADC suka yi, sai sa gwamnatin tarayya hankalinta ya tashi. Shugaban tarayyar Najeriya, wanda daga dukkan alamu buƙatarsa da dagiyarsa shine shi kaɗai zai tsaya zaɓe, duk wanda zai tsaya zaɓe kar ya zama wanda ya isa magana, sai 'yan rakiya kurum. Ma'ana dai kusan an maida ko a maida ƙasar jam'iyya ko ƙasa mai jam'iyya ɗaya. Wannan shine abin da ya faru. Gwamnatin tarayya nan da nan ta tada hankalinta. 'Yan kwanaki 2, 3 sai aka sa INEC ta sake fassara ta wancan maintaining status quo ante, a tsaya a inda ake. To kuma za a tsaya inda ake, su shugabanni waɗannan an yadda sun yi resigning, ga takardunsu na sauka daga su kuma su David Mark su ne sabbin shugabanni, an ce a abin nan, saboda haka su ma babu su. Shi kuma Nafi'u shine yake yin ƙara, kuma ba a riga an yanke hukunci akan ƙararsa ba. Saboda haka sai INEC ta ce ba Nafi'u, babu su David Mark, ba za ta saurari kowa ba. Saboda haka jagoranci ƙarƙashin David Mark na ADC suka tafi kotun ƙoli, kotun Allah ya isa, Supreme Court, suke son ta ba da fassara akan wannan umarni na wucin gadi da kotun nan ta ƙasa ta bayar. Shi ake kira interlocutory injunction. Saboda haka kotun ƙoli ta ita ce duk ma a huta, ta janye wannan, ta ɗage wannan hukunci na wucin gadi da aka yi na kotun ƙasa, ta mai da su kotun ƙasan su je a ci gaba da shari'a. Abinda shari'a ta kama hukunci, to shi za a yanke. Amma yanzu wannan oda ko umarni na wucin gadi da kotun ƙasa ta bayar akan jagoranci shugabanci na ADC ƙarƙashin Sanata David Mark, ta janye shi. Don haka su je su gaba da shugabancin su har a saurari ƙarshen abin da wannan shari'a za ta yi a kotun ƙasa. Saboda haka su koma kotun ƙasa. Wannan shine ma'anar shi hukuncin da kotun ƙoli ta ba akan ma haƙiƙanin ƙarar da aka yi, ba akan ta ake magana ba, akan umarnin wucin gadi da aka bayar, interlocutory order da aka bayar. Don haka su koma a sako ta, a sake sabon lale, ko a ci gaba da abin da ke akwai a kotun ƙasa. Abin da ke da firgitarwa shine ita a wannan kotun ƙasan, Federal Court of Appeal, yau kwana 5 kenan ta ba da hukunci cewa ta soke duka manyan taruka na ƙasa da aka yi na jam'iyyar ADC ƙarƙashin su David Mark. Haka kuma duk abin da ya nasabce shi a jihohi an soke shi. Abin yana tada hankali saboda in ka dawo nan, to wannan hukuncin ma da aka yi shi kuma kenan shi ma sai an yi appeal, tunda yana nan sai an yi appeal, abinda Court of Appeal ta faɗa, sai kuma a tafi Supreme Court, ko mu ko su. Kuma duk maganan nan da ake yi, 'yan kwanakin da suka rage a bisa ƙa'ida ta jadawalin tsare-tsare na INEC, ba mu da kwanakin da za mu yi wannan kwanaki, tunda an soke convention ɗin da muka yi da na ƙasa da na jihohi. Kenan sai mun sake ba da wani kwana 21 kamar yadda ƙa'ida ta bayar. Ba za ka yi convention ba sai ka ba wa INEC sanarwa ta aƙalla sati 3. Kana iya ba da fiye da haka, amma dai kar ya gaza sati 3 ka ba INEC. In ka ɗauki sati 3, ko daga yau ka ɗauka, sai 21 ga watan Mai kenan.
Sannan tuni shiri ya nisa, sunaye da ake INEC ta sa ƙa'ida cewa kar a wuce 10 ga wata kowace jam'iyya bata tura mata list na 'yan jam'iyyar su ba. Kuma a wannan list da za a tura, in 'yan takara masu yin takara ko ta majalisar jiha ko ta tarayya ko ta senate ko ta shugaban ƙasa ko ta gwamna da mataimakinsa, shugaban ƙasa da mataimakinsa, in sunan ku baya ciki, to ba kwa cikin takara. Wannan abubuwa ne masu firgitarwa, kuma sai mutum ya natsu tsaf zai gane irin tarko da aka sassa wa jam'iyyun adawa, musamman babbar jam'iyyar nan tamu ta ADC. Wannan ɓangaren kenan. Na biyu, ita wannan shari'ar da za a yi ta yi, za a tafi da ita. In an je, abinda kotun ƙasa ta yanke hukunci, ta yarda da abinda wancan mutum da ya zo da shi ko wancan yaro ya zo da shi, Nafi'u Bala, shikenan, mu tafi appeal. In ta ce bata yarda da shi ba, shi ya tafi appeal. Kowaye a cikin mu zai tafi appeal. In appeal ta ce ta yarda da shi ko ta yarda da mu, kowaye a cikin mu zai tafi appeal. Kuma daga nan sai Supreme Court. Lokacin da za a ce ma Supreme Court ko da ta ba wa shari'ar sauraro na gaggawa saboda yanayin zaɓe da sanda za a yi abin da za a yi maka shi ne ta yanke ta gille, baka da abin da za ka yi, baka da kataɓus wanda za su yanke hukunci, sai dai ka rungumi ƙaddara kuma sai shekara mai zuwa. Duk matakan da ake bi da kwanakin da INEC ta bayar, duk dama an sa su ne, tarnaƙi ne da dabaibayi. Ita ko wannan shari'a cewa mu koma kotun ƙasa a ci gaba da shari'a, ita kuma sunanta talala mai kamar sake. Talala, in Bahaushe ne yake cewa talala, igiya ce ake ɗaura a dabba a daji za a kai ta kiwo, sai a sa mata doguwar igiya ke ta yawo, in ba nisan gaske ce ba ta gane ma da igiya a ƙafarta. Yanzu kamar igiyar aka ɗaura mana, sai ka yi nisa sai ka ji a ɗaure kake. Saboda haka tilas shugabanni su zauna su kalli abin da ke gaban. Akwai haɗari mai yawa, akwai tarko da aka ɗana, akwai ramu masu haɗari a gaban. Don ka kalli taswira sai ga in dai ka zauna ka runguma hannunka, to ko dai ka je ka daki bango, ko kuma kana tafi kurin sai dai ka je ka wo ka faɗa cikin rami. A siyasa tilas ku dinga hango nesa, tilas mai shiri kala-kala na kuɓuta daga sharrin wannan gwamnatin ta APC. Don ba mu shirya kuɓuta daga sharrinta ba, ko shakka babu ta yi ta baibaye hanyoyinmu da nakiyoyi, in baka taka a nan baka taka a nan. Wanda shi sa dole ko jiya mun yi meeting na masu ruwa da tsaki na jihar Kano don faɗakar da su irin halin da ake ciki, kuma su gane ma shari'ar me ta ce ne, wannan abin da aka je kotun koli, nasarar da aka samu ko waninta akan meye, akan umarnin wucin gadi, interlocutory order da aka ba ita kenan magana, ita aka cire aka ce a zo a cigaba.
To, tsohon mataimakin
Banda wannan, akwai shari'a da aka kai kotu, kuma shi ma yau bai fi kwana 5 ba, Attorney General na ƙasa ya zama ya sake shigar da wata abu na cewa ita ADC ma da wasu jam'iyyu su shida ko su takwas a soke rijistar su. Dama ba ma kan ƙa'ida suke rayuwa. Me dalili? Wai akwai tanadi na dokar zaɓe da ya ce duk jam'iyyar da ta shiga zaɓe a kakar zaɓe ba ta samu kujera ko ɗaya ba, ba ta da kansila ko ɗaya, ba ciyaman ko ɗaya, ba ɗan majalisa ko ɗaya na tarayya ko na jiha, kuma ba ta samu wani adadi na 25% a faɗin jihohin Najeriya ba, to nan jam'iyyar a soke ta, kar a bar ta ta ƙara shiga wani zaɓe. Ba su tuno ba shi ma sai yanzu da suka ji an tada ADC ta karɓi kuma ta fara kuzari, Tana ta haɓaka. Shi ma yanzu an dawo da wannan zancen, an ɗago zancen ƙara, ita ma ɗan wannan tsakanin ana nan. To muna da ƙara ɗaya, biyu, uku, kowace mai haɗarin gaske, ganin irin tsananin son zuciya da ya shiga harkar shari'ar Najeriya, ganin irin rufewar ido da gwamnatin Bola Tinubu ta yi da shi President Bola Tinubu akan duk wata adawa, sai sun karya ta, sai sun kassara ta, sai sun sassaƙe ta, yadda wanda za su fito kowace jam'iyya ce. In ka kalli PDP, su Wike wa za su tsayar? Dama shi ya riga ya faɗa cewa ɗan takararsa Ahmed Bola Tinubu. To kuma ka mai masa da PDP a hannunsa, kenan Tinubu ba shi da abokin adawa. Haka jam'iyyu duk wacce ake ganin za ta ba da wani ɗan takara mai ƙwari, kamar ita ADC, sun ga zaratan mutane, giggan mutane a ciki. Kowa ka ba takara a cikinsu ya isa magana a tarayyar Najeriya. Kwankwason za ka ba wa hankalinsa ya kwanta? Ko musu zarata. Ko Atikun za ka ba hankalinsa ya kwanta? Ko kuwa Obi za ka ba wa hankalinsa ya kwanta? Ko Amaechin za ka ba wa hankalinsa ya kwanta? Duka waɗannan mutum uku da suke takarar nan, ba wanda gwamnatin tarayya za ta ji ta natsu za a yi adawa, domin yana da abin da ake buƙata. Kuma ƙasar, saboda talakawa sun gaji da musiba da zalunci da suke ƙarƙashin su, sun gaji da wannan zulumin na yau da na gobe, da rashin tsaro, da rashin tabbas na harkar tattalin arziki, harkar sana'a, harkar tafiye-tafiye, harkar lafiya ta mutane. Kana sayan fetur a wajen ₦1,400 ko da 300 da wani abu. Meye abin da za ka yi? Nawa za ka samu? Kowace sana'a sai wannan abin ya shafe.
Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, kalamanka suna nuna gano tarkuna iri-iri da aka sarƙafe jam'iyyar ADC da su na shari'o'i da sauran abubuwa da dama. Ya zuwa yanzu kun kai ga samun matsaya ne, ko kuwa wataƙila ana ci gaba da tuntuɓar inda kuma baki zai karkata a gaba?
Muna ci gaba da tuntuɓa da kallon duka matakan da ya kamata da kafofin da muke da su na tsira daga wannan musiba.
Za a tsira.
Wannan musiba ce Najeriya take a cikinta, kuma da sannu Allah ya yi ƙudurar Allah ta'ala, Allah zai mana magani. Amma ko shakka babu, ana nan ana kallo da idon basira da lura.
Comrade, akwai a bayan yin akwai raɗe-raɗi da ake yi cewa kamar kuna shinshinan komawa wata jam'iyyar. Me gaskiyar wannan lamari?
To ai ko gaskiya ko rashin gaskiya, muhimmiyar magana ita ce ko masu ba da labarin sun san abin da suke faɗi. Mu labarin ai mun san da masu ba da labarin sun san abin da suke faɗi. Saboda haka mu ba za mu bar kowa ya kulle mu, wani ya ci banza ya ci bilis ba, ba za mu bari. Duka matakin da ya kama za mu ɗauka, za mu ɗauka, kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Yau ne, gobe, jibi, ko me za a yi